Auren gado, babi na 40. Komawa suka yi gefe ita da Shukura. Komawa suka yi gefe ita da Shukura. Su kuma suka matsa jikin gadon suka fara gaida ita. Sannan Hajiya, Allah ya sa kafara ne. In ji Inna da sai yau suka haɗu da juna ido da ido. Kallon iyayen Naziya take yi tana hango tsantsar dattijantaka a fuskokinsu. Malam ya ce, "Kulu, ciro min ruwan Zamzam ɗin nan da ganyen magaryar," ya faɗa yana zama gefen gadon. A wurin ya ɓalle 'yar ƙaramar robar Inna ta bashi kwaf ya juya ya fara addu'a a ciki tare da mutsutsuka ganyen magaryar. Ya ce, "Naziya, zo ki karɓa ki juye a gora. Kuna shafa mata a hannu da ƙafafunta har fuska sau uku a yau." Malam ya daɗe da sanin wasu mutanen ba su da yadda, shi yasa bai haɗo komai ba. Ya yi wannan a gabanta, idan ta ji sauƙi bakinta ya buɗe zai iya bata wani. A take Naziya ta yadda malam ya ce, wanda tun da ake shafa mata a ƙafafunta take jin wani irin sanyi haɗe da jin jikinta na rage nauyi, kamar kar ta ce Naziya ta daina. A ranta nadama take yi mara amfani, wasu hawaye take fitarwa na rashin bakin da za ta yi godiya. Khalil kamar ya goya su yake ji yadda suka nuna karamci da kulawa, yana ƙara godiya da Allah ya haɗa shi da surukai na gari. Ba su daɗe ba suka tafi, ya rage daga ita sai shi. Matsowa ya ce, "I am hungry, madam. In ba za a bani abincin cikin riga ba, a bani abinci zan ci." Ya faɗa yana rage murya tare da kashe mata ido. Miƙewa ta ba musu ta zuba mai abincin. Ta zuba mai abincin da su Inna suka kawo, shinkafa da naman zabbi. Ta haɗo mai da ruwa mai sanyi domin akwai dispenser a ɗakin, ta ajiye ta juya. "Kin san tun jiya ban ci komai ba, kuma kin san bana iya cin abinci ni kaɗai, yanzu ki zo mu ci." "Ni ba wannan nake son ci ba," ta faɗa tana tura baki. "Oh, lobster or crabs?" Ya faɗa yana mamakin yadda ta juya cin waɗannan abubuwan. "Ni shrimps nake so." Iyakar gaskiyarta, ta faɗa. Ya fara cin abincin shi sai da ya kat ya sha ruwa ya gyara zama. Zuwa ta yi ta ɗaga plate ɗin ta saka a basket ta dawo tare da tsaya mai a kai. "Yunwa nake ji nima," ta faɗa cikin fushi domin ya san sarai me take so. Buɗe idanun shi ya ce, "Ga abincin nan ki ci, in kuma ni ne mu je sai kin ƙoshi." Komawa ta can kusa da Momi ta zauna abinta ta share shi. Tashi ya fita, wanda yana fita ‘yan uwan shi suka shigo daga gidan kawun shi. Haka ta ta karɓar baƙi bayan nan har bayan magariba ta rage daga ita, ta rage ita kaɗai. Ta kuma shafe Momi jiki da ruwan addu'ar. A nan ta shimfiɗa darduma ta yi sallah domin kayanta a yalwace suke. Bai shigo ba sai bayan isha. Ya matsa tare da gaida Momi kafin ya ce ta tashi, lokacin tafiya yayi. Su tafi gida domin ba a kwana a nan. "Ba inda zan je in bar ta ita kaɗai. In tana da buƙatar wani abun fa? Nurse na nan ai." "I am not going, na ma faɗa wa nurse zan tsaya a nan, kuma ga ruwan maganinta an jima zan ƙara shafa mata, kai ka tafi." Kamar ya ɗora hannun shi a ka ya buga ihu yake ji. "Look, kin ga bana son musu, ki tashi mu tafi." Momi na ji kuma tana gani, so take ta yi magana ba dama. Tashi ma ta yi ta haye gadon da ke ɗakin extra ta kwanta tare da jan net bayan ta sauke wa Momi nata ta bashi baya. Abin ya matuƙar ƙona mai rai, don haka a zuciya ya bar asibitin ya gaba. In ba haka ta yi ba, ba zai taɓa barinta ta kwana da Momi ba. Ita kuma so take ta kula da ita domin ta san a duniya ba ta da 'ya'ya sama da Ahmad da shi, gashi ba Ahmad. Khalil kuma namiji ne. Kuma bai kamata wata nurse na kula da ita ba. Don haka ta zamo mata 'ya ko da ba za ta gode mata ba domin Allah. Wani irin farin ciki Momi ke ji ganin yadda Naziya ta jajirce wuni guda tana ba ta kulawa. Sai dai rashin jituwarsu ya sa abin ya taɓa mata zuciya. Ba abin da take buri yanzu sama da ganin farin cikin Khalil da Naziya. Gida ya tafi kai tsaye ba don ya san zai iya bacci ba, ya kwanta yana fushi a kujera. Ga gidan ba kowa cikin shi, sai masu aikin shi tsofaffi da ya dawo da su har ma da mai gadi bayan ya kora wanda ya kawo. Har ƙarfe 10 na dare ya kasa natsuwa, haka ya canza zuwa ƙananan kaya ya ɗauki key ɗin motar shi ya kuma barin gidan. Naziya sai da ta kuma shafe Momi tsaf da ruwan addu'ar, ta kunna musu waya ta sa ƙira'ar Sudais cikin Suratul Baƙara tare da ajiyewa kusa da gadon Momi, ta koma nata ta kwanta bayan ta ja mata bargo. Murmushi kawai Momi take yi na jin daɗin ya daga sama wadda ta fi ma ɗanta damuwa da ita. Haka ta yi baccinta mai nauyi cikin salama tare da jin duk wasu igiyoyin da suka ɗaure jikinta suna kwancewa a hankali. Ita kanta Naziya tana buƙatar hutawa domin ɗan baccin ma da take yi na rana yau Bai samu ba, don haka tana kwanciya ya yi awon gaba da ita. Kamar a mafarki take jin hannun mutum a ƙirjinta tare da jin nishi ƙasa-ƙasa. Wai don ma yana controlling kanshi kar ya yi sa mata ihu a asibiti ne. Jin jikinta na canzawa ya sa ta saurin buɗe idanunta. Da yake akwai ɗan duhu, sai hasken da ke shigowa kaɗan daga window, domin ta yi switching light ɗin. Mugun tsorata ta yi jin mutum laulaye da ita. Gaba ɗaya hannayen shi damƙe da ƙirjinta gam. Sanin za ta iya sa mai ihu ya saurin rufe bakinta yana rage murya tare da cewa, "It's me, baby." Ta yi saurin dafe ƙirjinta ta zabura tana sauke rigarta da ya kwashe mata. Matsowa ya ya janyo ta tare da zaunar da ita a saman kafafun shi. "Hi, relax. Kin ga fushina ba inda zai je, na dawo because I cannot sleep. The house is too big for me. Please baby, I really need you. Kin san ba zan iya haƙurin da na yi a baya ba. Kar ki yi min irin wannan horon." Yadda yake magana ya mugun bata tausayi. Na haka ta ɗan nutsu a jikin shi. "Kai wai baka jin kunyar idanun Mommy ne? In ta ganka fa. Ni dai ka yi haƙuri in dawo gida, ka bari Mommy ta warke." "I said I cannot. Why don't you understand?" Ya faɗa cikin tsawa da faɗa. "You are my wife, za ki riƙa gara ni sai ka ce ba halali na ba? How many times kike so in lallaɓa ki?" Mommy sai da ta farka saboda tsawar da ya buga wa Naziya. Cikin ikon Allah ta buɗe bakinta ta ce, "Ibrahim." Kamar daga sama suka ji muryarta, duk da maganar ba wai ta buɗe sosai ba ne. Da gudunsu suka matsa kusa da ita. Naziya ta yi saurin gyara kanta ta kunna wutar ɗakin, suka ganta tana ƙoƙarin miƙewa. Wani irin farin ciki ya sa ya ji duk wani ɓacin ran shi ya kau, ya riƙo ta tare da cewa, "Mommy, you talk? Kuma kin tashi zaune?" Cikin so much excitement, ita ma ta matso kusa da ita ta ce, "Sannu Mommy," tana ɓoye hawayen idanunta. Domin tsoro biyu ne ya haɗe mata, ga fushin Khalil, ga tsoron abin da Mommy za ta yi mata, tunda daga gani sauƙi ya zo. Kallonta ta yi kafin ta kalli Khalil da ya kicin kicin ta ce, "Me miki kike kuka? Khalil, me yasa baka da haƙuri da daddaren nan kana yi wa yarinya ihu duk da gajiyar da ta yi?" Wani irin hawayen farin ciki ne ya ƙara tatowa daga idanunta. Bata yi zaton haka daga Mommy ba. Shi kanshi ya ji mugun daɗi, don haka ya ce, "Tambaye ta, ni ba abin da na yi mata, in fact in kukan nema ni ne ya kamata in yi ba ita ba. Do you know Mommy, tun ɗazu nake lallaɓa ta mu je gida. Ta nace ita anan za ta kwana tare da ke saboda taurin kai." Hannunta da take ji ya ji sauƙi sosai guda ta miƙa tare da riƙo hannun Naziya zuwa kusa da ita ta ce, "Zo kin ji, daina kuka, in ba kya son zuwa, ba mai matsa miki kin ji, amma in saboda ni ne ki tafi gida ki huta. Kin ga I am okay, zan iya gyara kwanciyata, zan iya tashi. Hannuna ɗayan ne dai da ƙafar hagun nan nake jin su a riƙe. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Na gode miki ke da iyayenki Naziya. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya." "Amin amin," suka ce. Farin cikinsu baya misaltuwa a wannan lokacin. Ta ce, "In kina son bin shi ki je da safe kya dawo." "Ba na son zuwa Mommy, ni ina nan," ta faɗa ba tare da ta kalli Khalil ɗin ba. Fuskar shi ya tamke yayi banza da ita. "Tashi ki je ki yi kwanciyar ki kin ji, ki bar ni da shi, na san kin gaji." Wannan canjin na Mommy ya fi komai faranta mata zuciya, don haka ba ta so ta yi abin da zai ɓata mata rai har su koma 'yar gidan jiya. Don haka ba musu ta wuce abinta. Mommy ta ce ya tashi ya kashe hasken ya kunna musu na wayar shi. Magana za ta yi da shi, kar hasken ya damu Naziya za ta yi bacci. Ya tashi cikin murnar ganin Mommy ta ji sauƙi. Ga kuma canjin hali da ya lura da shi. Tuni ya goge komai da duk wani fushi da yake yi, ya haƙura da abin da ya kawo shi. Ya zauna tare da gyara mata zama, domin ta ce ta gaji da kwanciyar, jikinta na ciwo. "Khalil, ban san ta ina zan fara magana ba," ta faɗa tana dukar da kanta tare da share hawayenta. Da hannunta mai lafiya ya saurin riƙewa tare da girgiza kai ya share mata hawayen tare da cewa, "Don't say anything, Mommy. Jikinki bai gama dawowa daidai ba. Ba na son ki yi tunanin kin yi mana ba daidai ba. Ke mahaifiyarmu ce, dole mu bi abin da kike so. I am sorry for everything, Mommy." Shafa fuskar shi ta yi tare da murmushi. "Ni ce zan ba ku haƙuri, ban zama muku uwa ta gari ba. Enough for all these talks, Mommy, ki huta. Komai ya wuce kawai. Lafiyarki ita ce damuwata. Khalil, Salifa, leave everything to me, Mommy. I am here, don't worry yourself. Akwai abin da nake son faɗa maka akan Salifa." "Na san komai Mommy, ki ƙyale su. I will handle everything."
Tom, dan Allah kar ka kai Naziya cikin gidan nan su cutar da ita. Bai faɗa mata komai ba a kansu, kawai gyaɗa mata kai yayi. Suka ci gaba da magana ƙasa-ƙasa, tana tambayar shi me yasa yake son takurawa Naziya. Khalil, ka bi yarinyar nan a hankali, kar ka ƙure mata haƙuri fa. Mommy, so kike ki shagwaɓa ta. In kina faɗar irin haka, please kar ki faɗa a gabanta ta ji. Ni fa ba abin da na yi mata, in fact ita ya kamata ma ki yi wa faɗa. Tana juya ni yadda take so, ya faɗa yana ɗan ɗaura fuskar shi. Murmushi Mommy ta na farin ciki da kwanciyar hankali, ta dafa shi da hannun mai lafiya. Ka san ba zan bari ka sa min ita kuka ba. Wannan yarinyar farin ciki ya kamata ta yi ba kuka ba. Khalil, ka taɓa ganin ta ɗaga kai ta yi min koda kallon banza? Duk abubuwan da na riƙa yi mata, ka duba yarinyar nan, iya zuciyarta ta tsaya jinyata ba tare da ta duba duk cin mutuncin da na yi mata a rayuwa ba. Ta ƙarasa, wasu hawaye na nadama na biyo kuncinta. Duba ka gani, mahaifinta ba tare da ya duba duk halin da na jefa ‘yarsa a ciki ba, ya kuma ɗaukar ta ya baka, saboda ƙarfin alkawari da soyayyar da suke yi wa ɗan uwanka. Yau maganar da nake yi albarkacin Naziya nake yin ta. Da ba ta cikin rayuwata na san wulaƙanta zan yi, Khalil. Hajiya Sharifa ta yi min abin da ban taɓa zaton ƙawa za ta yi wa ƙawarta ba. All I want zumunci tsakaninmu ya ƙara ƙarfi ashe. Salifa kuma ta ƙarasa maganar kuka na kufce mata. Tashi ya rungume ta, "It's okay mommy, please. Komai ya wuce, ki manta da su. Kuma ni ma ki yafe min da na bijire miki kuma na tafi na barki." A'a, baka yi min laifi ba Khalil. Hakan shine ya kuɓutar min da rayuwarka da lafiyar. Na gode da baka yarda ka haɗa rayuwarka da ta Salifa ba. Da na yi da na sani na har abada da hakan ya faru, domin san ba ta da tarfiya. Please mommy, ki kwanta ki huta, ya isa haka. Ya faɗa yana gyara mata kwanciya, ya rufe ta tare da komawa kan kujera ya zauna. Dafa fuskar shi yana shafawa tare da kallon gefen Naziya da ke juyi. Tana jin duk shirarsu, ta kasa bacci saboda farin cikin canji da sauƙin jikin Mommy. Ya ɗauki lokaci kafin ya ja numfashi ya miƙe ya koma inda take kwance. Gefenta ya raɓa, ta yi ɗif kamar tana bacci, ya kwanta yana kallon saman ɗakin na tsawon lokaci kafin ya juyo ya rungume ta tsam yana ajiyar zuciya. Kai Khalil maye ne wallahi, ta faɗa a zuciyarta. Wato ko da idon Mommy dai sai ya yi yadda yake so. Bakin shi ya ɗora daidai kunnenta, cikin rage murya ya ce, "I know you are not sleeping, Hajiya. Are you happy mommy ta taka min burki a kanki? Hmm. Duk wayan amarya dai sai an sha manta. Don haka ki gama gudun ki, za mu haɗu." Ɗan motsawa ta yi domin gadon ƙarami ne wanda ta zungure shi ba don taso ba. Ya ƙara manne ta yana rumtsa idanun shi. Kin san dai baki kyauta min ba ko? This is your worst punishment for me. Gaskiya ina ƙwaruwa. Shiru ta yi mai sai da ta ji hannun shi ta saman rigarta yana ƙoƙarin zirawa. Ta yi saurin juyowa domin ba shi gargaɗi da ido. Ya yi saurin cafke lips ɗinta. Yana kallon ƙwayar idonta tare da juya mata idanu alamar ta yi mai shiru. Ya daɗe yana shan bakinta kamar mayunwacin zaki, tana kallon tsantsar jaraba kafin ya cire ya ɗora bakin shi saman wuyanta yana lasa tare da mayar da numfashi na ɗan lokaci. Tashi ya ganin hakan ba zai yi mai ba, ya ɗaga ta tare da cewa, "Let go." Ba ta son hayaniyarsu da shi a gaban Mommy, don haka ta bi shi tana mai gyara mayafin rigarta. Ta ɗauki wayarta tana dubawa, kusan ƙarfe 1 na dare. Cikin asibitin shiru sai hasken wuta ta ko'ina. Ya buɗe motar shi ya zaunar da ita kafin ya shiga ya rufe ruf. Fuskantar ta yayi tare da janyo ta zuwa ƙafar shi. Ya ɗora kanshi a saman ƙirjinta yana ajiyar zuciya. Ganin ba zai ce komai ba ta ce, "Please, me haka wai?" Idanun shi da suka yi ja ya ɗago tare da kallonta na ɗan lokaci kafin ya sanya hannu ya kwantar da kujerar motar ya ce, "Keep quiet, my friend. Tunda baki san damuwata ba, allow me to sleep, okay?" Kwanto da ita ya kan ƙirjin shi ya rufe idanun shi alamar bacci zai yi da gaske. Kafin ka ce me ya yi bacci. Ta tsaya tare da sauraron ajiyar zuciyar shi a nutse. Mamaki ya bata, ba tare da ya taɓa ta ba ya sha barcin shi har asuba. Wanda Mommy ma bata san fitar su ba. Ta samu bacci mai cike da kwanciyar hankali da kuma sauƙin da ta ji a jikinta. Ganin ana kiran sallah, ga jikinta ya yi ciwo domin ya kanannaɗe ta ya hana ta motsi sam. Ta ɗan bubbuge shi, ya buɗe idanun shi, bacci bai ishe shi ba, ta ce, "Ana kiran sallah fa." Miƙewa ya tare da ita a jikin shi, ya yi salati tare da karanto addu'ar tashi daga bacci. "You see, it's all your fault. Jiya ban samu bacci ba, yau ma bai ishe ni ba saboda rashin jinki. Da mun je gida na san zan yi bacci mai daɗi." Bata ce komai ba, ta fara ƙoƙarin sauka a jikin shi.
Riƙe ta yayi. "Wo me ke faruwa ne? Kin zama kurma ne da kike bi na da idanu ba magana? Ko fushin ne da ban san laifina ba har yanzu? Mu je mu yi sallah, mutane sun fara fitowa." Sakin ta yayi saboda lokacin sallah, suka koma ɗakin. Har lokacin Momi bata tashi ba, sabon brush ta buɗe ta yi kafin ta yi alwala ta fito. Ta samu baya ciki, domin dole sai ya je gida. He cannot pray ba tare da ya yi wanka ba, domin ya san ya fitar da abubuwa, duk da bai samu abin da yake so ba. Sallah ta yi, ta zauna akan darduma, ta yi ta azkar ɗinta har gari ya haske. Likita ya yi matuƙar mamakin sauƙin jikin Momi lokacin da ya shigo, ya ce, sauƙi ya samu a dare ɗaya, an samu improvement sosai, domin duk nauyin jikin ya sauka saura gefe ɗaya. Saura gefe ɗayan kawai, wanda ya ce a hankali shi ma zai warke idan ta ci gaba da shan magani. Ta yi godiya da kanta sosai. Karfe 8 Anty Raliya ta kuma zuwa da basket ɗin abinci. Ta ga Momi da Naziya suna hira sama-sama ta rashin sabo, domin Naziya kunyar Momi take ji. Ita kuma so take ta ja ta a jiki sosai. Abin ya matuƙar faranta wa Anty Raliya rai. Ta ko saki jiki da Momi suka sha hirarsu, tana mata godiya da sa albarka. Ta sake ta ɗan ci abincin da Raliya ta kawo. Zuwa ƙarfe 10 ta ce za ta tafi. Sai kuma ta dawo. Naziya ta miƙe ta ce za ta je ta yi wanka ta canzo ta dawo. Ta kira nurse tare da bata umarnin ta kula da Momi kafin ta dawo. Suka fice tare. Momi ta so ta ce ta kira Khalil mana ya kai ta, amma ba ta son ta kuma yi musu katsalandan a rayuwar aurensu. Ta san komai zai tafi daidai, Allah dai ya bata lafiya. Sai da suka fita Anty Raliya ta fara yi mata faɗa. Me yasa za ta ce za ta bi ta? Anty ai ya san zan buƙaci wankan ya tafi ba tare da ni ba. Don haka ba zan je gidan ba, ni dai mu je gidanki. Ai kayana da na dawo suna gidanki. Shiru ta yi kawai, ƙanin mijinta da ya kawo ta ya mayar da su. Ko da ta tafi ta yi wanka, ta shirya a nutse, ta karya. Ba ta samu bacci mai daɗi ba jiya saboda nacin Khalil, don haka sai da ta kwanta ta yi baccin kusan awa 2. Khalil kuwa bayan ya shirya sai da ya je ofis ɗin shi ya ga me ke faruwa, domin bai samu sukunin leƙawa ba. Ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya dawo asibitin. Samun Momi yayi da Anti Zara da ta dawo jiya ta samu labari a wurin Anti Raliya, domin duk ta damu ba ta samun wayar Momi kwana 2. Fuskar shi ya tamke ya shigo kamar ya ga kashi, don Allah ya gani ya tsani matar nan. Shi yasa ya mugun raina ta. Hawaye take yi tana sannan anti. Allah ya wulaƙanta Sharifa da zuri'ar ta matsiyata. Sallama ya yi ciki ciki ya samu gefe ɗaya ya zauna. Ta jiyo cikin faɗa. Khalil, amma wallahi kai dai baka da kishin mahaifiyarka. Ya za a yi a ce su yi wa anti irin wannan abin amma ka zuba ido ka ƙyale su? Zara, ki je ki ɗauki mataki da kanki. Dama ke ce mai babban kaso a duk abin da yake faruwa a rayuwar gidanmu. Don haka kar ki manta, in kin tashi musu hukunci ki haɗa da kanki, ke ma kina buƙatar hukuncin. Kin gani ko anti, wallahi Ibrahim ya mugun raina ni, sai ka ce ba kanwar uwarka ba. Ka yi ta zuba mun maganganu son ranka. Wallahi zan ɗau mataki a kanka. Hope dai ba da ni kike wannan zancen ba da kuma tsakin, domin za ki iya fuskantar ɓacin raina fiye da tunaninki. Girma na kika yi ko ke ce kika haife ni da zan baki girma? Look, we don't need you here, just leave. Go and face your life first. Don munafurci ina kike lokacin da ita yayar take take buƙatar taimako? Where are you? Sai bayan ta samu sauƙi ki ɗebo dogayen ƙafafuwanki ki zo kina mana sanabe? Where all your relatives? Sai lokacin da munafunci ya tashi ku cika wa mutane gida. Look, I am not like Ahmad. Duk wadda ta san ba zumunci zai kawo ta gidanmu ba, she is not welcome. Kowace ta tsaya gidan tsohon mijinta, especially you, Amara. Tuna Anti Zara ta haɗiye bala'in ta ganin ya hau yana faman surfa mata. That means a jira yake da ita. Momi ce ta ce, "Khalil, that is enough. Okay?" Ya ce, "Sorry Mommy, where is that girl?" Ta je ta yi wanka ta canzo ta dawo. Dama ya san za a yi haka. Wato ba za ta iya faɗa mai abin da take buƙata ba, sai kawai ta yi abin da ta ga dama. Dan ta ga yana son ta yana lallaɓa ta. Okay, zai nuna mata ko da yana son mace kuma baya ɗaukar wulaƙancinta. Wai take mai yawo da igiyar aure anyhow? Haushinta ne ya sauke wa Zara tas tun ma bai ji me ya faru ba. Koma ya kan kujera yana danna wayar shi, fuskar shi kamar hadari. Momi ta kalle shi ta ce, "Khalil, ban san me ke ranka ba, amma na roƙe ka, haukar da kai min yanzu ta isa. Kar yarinyar nan ta dawo ka rufe min ita da faɗa." Shiru kawai yayi domin ya kai wuya. Zara kuwa mamaki take, ciwo ne ya janyo Momi har take damuwa da Naziya haka?
Kallonta ta yi tare da yin murmushi kawai domin ta riga ta dawo hanya sambal, ba ta fatan ta kuma karkacewa. Anti Raliya ta sa aka dawo da ita bayan ta tashi ta shirya cikin ƙananan kaya. Bayan ta tashi ta shirya cikin ƙananan kayanta, ta zira ƙaton hijabi saboda shigar, domin duk native wears ɗinta na gidan Khalil.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.